Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan lokacin ‘yan uwa, insha Allahu ya za mu kawo muku yacca shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma malamin Izala, wato Sheikh Dr. Abubakar Pharmacy, ya fusata ƙwarai game da wasu maganganu da aka samu wasu daga cikin wasu suke kiran su da cewa su ahli sunna ne suke faɗa game da wa'anda ibtila'in nan ya faɗa musu na harin da aka kai musu a jirgin yaƙin sojoji a yayin da suke gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda wasu ma'annan mutane suke yi musu mugun fata, suke nuna cewa suna farin ciki, suke nuna farin ciki da abin da ya faru da su. Wasu suna cewa Allah ma ya Allah su ne musu mummunan addu'a, suna nuna cewa sun mutu akan bata da sauransu. Shehin malamin ya fito ya fusata akan wannan abun, inda ya nuna cewa wannan abu da suke faɗa shirman banza suke yi, ba daidai ba ne ba, inda malamin ya ci gaba da bayani cewa idan aka ci gaban mu da matsa 'yan ɗariƙa akan irin wannan abin da yake faruwa, to shi zai ma bar Izala, zai bar a ɓangaren Ahlus sunnan gaba ɗaya, ya koma ma ɓangaren ɗariƙa. Shehun malamin ya faɗa wa'anda suke faɗan irin wa'annan maganganun an gaya musu cewa 'yan ɗariƙa ba za su shiga aljanna ba ne ba. To yana addu'a ma Allah Ubangiji wa'annan mutanen da suke maulidi, Allah Ubangiji ya sa su a aljanna. Sannan shehin malamin ya yi maganganu sosai inda ya bayyana cewa babu wani malamin ɗariƙa da Izala da zai ce iyayensa ko iyayen iyayensa ko shi kansa ba a wajen 'yan ɗariƙa ya yi karatu ba, da sauran maganganu da shehin malamin ya yi. Da insha Allahu yanzu ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin yacce wannan malami na Izala Sheikh Dr. Abubakar Pharmacy ya fusata akan irin wannan maganganu da ake faɗi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Allah ya saka wa dattijan Arewa da alkhairi. Wannan abin da ya faru a Kaduna, sun fito sun yi ca haka, wasu daga cikin gwamnonin Arewa haka ake so. An ce sai an biya diyan waɗanda suka mutu. Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, muna nan muna magana. A biya diyan waɗanda aka kashe kawai. Yau kwanakin baya can akwai wata mai suna Dabora. Haka ne? Annabi ta zaga. Ka san shi musulmi fa, ko uwarsa ce ta zagi annabi sai ya fita a giya. Ka sani, ko uwarsa ta haife shi ne, inda ta zagi annabi sai ya fita a giya, balle wata banza Dabora. Wai an kashe ta, tun daga England da Faransa aka turo fa jakadu suka zo Najeriya, dole sai an biya diyar ta, kuma an biya. Mace ɗaya. Yau waɗanda aka kashe a Kaduna nan, yanzu haka an mai da 'ya'ya da yawa marayu, an mai da mata da yawa sun shiga takaba. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma idan mutum ba wawa ba ne, jahili, kana musulmi, wai ai maulidi suka fita. Ina ruwanka da maulidi suka fita? Musulmai ne ko ba musulmai ba ne? Ka isa ka cire su a musulunci? Kuma yanzu da aka jefa musu bon suka mutu. Ina mai giya muku, insha Allah ma suna aljannar Firdausi. In ka ji haushi ka tashi ka fita. Ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, amma ina kyauta zaton suna aljannar Firdausi. An gane ko? Yawwa, in ka ji haushi kai ka sani. Mu abin da muka sani ko muna wakiltan Allah da manzo ne wajen wa'azin mu, ba ruwanmu da wata ƙungiya kaza, wata ƙungiya kaza. Ne ga ganin nan dan Izala ne cikakke, kuma Izalan Kaduna har yanzu ne sakataren Izala ne. In ka isa gobe ka yi sanin ka ce ka soke. Ita gaskiya guda ɗaya ne ka faɗe ta. In za mu tsaya mu zo mu haɗa kanmu, mu zo mu haɗa kanmu kawai. Ka ji wata mata fa ta fito ana hira ita a BBC, ta ce iya gidansu kaɗai sama da mutum 30 ne suka mutu a bom ɗin nan. Sama da mutum 30. Nama a sama ake tsinto shi. Me suka yi ne? Me suka yi? Wallahi ƙarya ne. Wallahi dole a biya jinin waɗannan mutane, wallahi dole, ƙarya ne. Akwai wani abu a ƙasa. Wallahi akwai wani abu a ƙasa. Ai matuƙin jirgin ba makaho ba ne. Ya Allah, wannan bawan Allah ko da za a yafe masa, ya Allah ka ɗanɗana masa wata azaba a duniya. Ai ya jefa mutane cikin bala'i da yawa wannan bawan Allah. Idan abu fa bai faru da kai ba ne kawai baka san zafin shi ba. Sakatare, Yau ka ji a wannan tashin bam ɗin, ka ji a ce ka rasa mahaifiyarka, matarka, ƴaƴanka, wanda baƙin ciki ne ba za ka ji ba. Amma tsabar an raba kanmu, wani yanzu yana jin daɗi, a ƴan maulidi ne. Ni fa kar ku sa ma in dawo ɗan ɗariƙan nan fa. Na rantse da Allah. Wa ya giya maka ɗan ɗariƙa ba zai shiga aljanna ba ne? Wa ya giya maka? In ka nitsu ma ko babu ta inda za ka zagi ɗan ɗariƙa in kai ɗan izala ne. Haka ne? Ɗan izala babu ta inda zai zagi ɗan me? Duk bai kamata ma a yi zagi tsakani ba. Na sha giya muku. Yanzu ɗan ɗariƙa nawa ya haifi ɗan izala? Haka ne? Ƴan ɗariƙa nawa suka haifi ƴan izala kuma? Dukkanmu na wajen ubanninmu ba ƴan ɗariƙa ba ne? In akwai wanda kakansa a wajen ba ɗan ɗariƙa ba ne, ya ɗaga hannu sai ce tun haihuwansa a izala yake. An zo ana ta ruɗa mana ƙwaƙwale don kawai kada mu haɗa kanmu mu yi abun kanmu? Ka gaya mini. Wallahi tallahi mu shiga cikin hankalinmu. In za mu haɗa kanmu, haɗa kanmu. Ka gani, bari in gaya mana gaskiya. Yawanci wanda ka gansu nan suna wani jagorantar mu, duniya ba suke samu suke ruɗa kanmu. Wallahi ba sa so mu gane ne. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowa ya ja nashi ne, yayi ta zugawa, yayi ta zuga nashi, ya jawo su, ya jawo su, saboda ya san in ya rabu da su aka ce fi sabilillahi ba za su samu kuɗi ba. Ka tsaya ka faɗi ƙala Allahu ƙala Rasul, bakin da Allah ya tsaga ba zai taɓa hana shi abin da zai ci ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma mun zo mun tsaya. A nan na yi tambaya wata rana, idan akwai wanda kakansa na biyar ba a ɗariƙa ya rasu bai ɗaga hannu a masallacin nan, zan ba shi kyautar naira miliyan 1. Kakanka na biyar in ba a ɗariƙa ya rasu ba. Iskancin banza, kai zo kana toni and damazation da baba kere ne, sauro muke haɗuwa da ko a wajen malaman ɗariƙan mun je ɗaukan karatu. Karatu fa a zaure ake yin shi. Tsantsar karatu. Ni na ga malamin da ya gama zagin yan ɗariƙa ma muka haɗu shi a wajen malamin ɗariƙa, ya daɗe ƙafarsa, ni ma na daɗe ƙafa na mula layin ɗaukan karatu. To ba ga irin ta ba, ka je ka yi ta zagin su aka mun bari ma, ka ji wata kalmar larabci ta gagare ka yi ka je wajen su. Haka ne ko ba haka ba ne? Waye ya ce maka a cikin su babu ɗan aljanna? Mu dinga shiga taitayin mu. Don kana da awar sunna kai ɗan izala ne ko kuma kai ɗan waye ne, bai kamata ka dinga kafurta wasu ba.
To alhamdulillah ‘yan uwa, babban shahararren matashin malamin Izala wato a Sheikh Dr. Abubakar Famasi kenan aka saurara a yayin da ya fusata ya fito ya yi maganganu a game da waɗanda suke mugayen maganganu game da ‘yan maulidin nan da ibtila'i ya faɗa musu. Sannan kuma ya yi ƙarin haske game da yacca an je ce ƙarin haske game da yacca still ake samun wasu daga cikin Izala suna mummunan magana game da 'yan ɗariƙa da sauran dai abubuwa da ake faɗe na kafirta su da sauransu. An ji yacce malamin kuma ya faɗa ya nuna cewa lallai lallai duk abubuwan nan da ake yi ba daidai ba ne ba, kawai in za a zo a haɗa kai a haɗa kai. Rashin haɗin kai ne duk ya jawa musulmai irin wannan abubuwan da yake faruwa da su da sauran maganganu da ake faɗe. Shehin malami Malam Sheikh Dr. Abubakar Famasi, Allah ya saka maka da alheri. Yana da kyau al'ummar musulmi a kau da wannan ɓangaranci da ake fama da shi, kowa ya riƙe fahimtarsa amma a mutunta juna, a zo a haɗu a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ba don komai ba saboda irin wannan abubuwa da yake faruwa a arewacin Najeriya. Kai kana gani ka san cewa zagon ƙasa ake wa addinin musulunci, shi sa ake ƙoƙarin a dinga ake ta kakkashe mutane a arewacin Najeriya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV dan ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.